A ci gaba da gangamin wayar da kai game da harkokin tafiye-tafiyen ƙarshen shekara da take, rundunar Hukumar Kiyaye Haɗɗura a Jihar Borno ta gudanar da zagayen rabiyar takardun saƙonni da kuma faɗakar da direbobi da matafiya a manyan tashoshin mota da ke Maiduguri, tare da haɗin gwiwar Marshal-Marshal na musamman da kuma jami'an Hukumar Ba da Agajin Gaggawa ta ƙasa NEMA.
Muna kira ga duka direbobi su nutsu a cikin aikin da suke yi.
Sannan direba kuma wani lokaci za ka gan ana tafiya zai ɗauki waya, ya ta waya, ya ta waya, ya ta waya, sai a jawo hankalin su. Malam, ka rage waya ma. In ka rage wayan nan, dukan mu nan namu nan guda ɗaya ne, ba wani spare.
Kar a rinka matsa ma da surutu. Kai ma kar a sa ka kai gudu. Shi ma fasinja kar ya ce gudun ya yi kaɗan. So kowanne da direban da fasinja duk suna da haƙƙi.
Kwamandan hukumar a jihar Borno, UA Muhammad, ya ce wannan wani ɓangare ne na aikace-aikacen da suke gudanarwa a ƙarshen kowace shekara.
Nan mun zo ne, yadda ka riga ka gani, mu faɗakar da fasinjoji da kuma direbobi. To fasinja kuma mu ɗan ƙarfafa su su san cewa suna da yancin magana, ba wai sai direba ya je yana ta gudu ba. Su san cewa rayinsu na hannunsu ne, in suka kai lahiya duk ina hannunsu ne. Kuma mun faɗakar da su, mun gaya musu in direba yana yawan gudu a kira shi a gaya mishi, in kuma ya ƙi ya ji, in an kai inda akwai ma'aikata a hanya sai su yi ƙaran shi. So yana cikin abubuwa da muka gaya musu.
Ko me direbobi ke cewa kan wannan ƙoƙari na Road Safety?
Abun da Road Safety suke yin abu ne mai ma'ana sosai. Sun wayar da kan direbobi akan cewa a yi limiting speed, sa'annan kuma a ringa sa belt idan ana tafiya, kuma tayoyin mota ya zama tayoyin suna da kyau.
Wannan kamfen da Road Safety suka zo suka yi mana game da hanya, saboda tunatarwa yana da kyau, saboda bisa ne matsalolin da muke samu a hanya, mu sake daɗa da mai da hankali da abubuwan da yake tafiya.
Gyara kayanka dai ba zai zama sauke mu raba ba. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.